Yanzu sallah ta taho, wani ba yana tunanin suturar da zai sa sabuwa ba ne ta sallah. Ita kanta tsohuwar da zai wanke ɗin ba shi da ita. Abincin da zai ci ba shi da shi. Masu kuɗi, ku fito da kuɗi ku nemi aljanna. Ku fito da kuɗi ku ranta wa Allah Maɗaukakin Sarki kyakkyawar rance, domin dukiyar Allah ce, sai Allah ya sa ku a matsayin masu sarrafa ta, masu ajiyarta, kuma Allah ya ce ga wasu bayin shi waɗanda in sun cancanta kuka ɗiba kuka ba su, Allah zai muku gafara. Wanda irin gata ne Allah bai wa masu kuɗi ba? Ma'ana, dukiyar dama ta Allah ce, sai ya ɗora ka a kai, amma ya ce ya mallaka maka ka yi duk abin da kake so, amma kar ka saba mishi. Amma duk inda ka ga wani cikin bawan shi yana buƙata, to ka ɗiba ka bashi. In ka ɗiba ka bashi kuma zai baka lada. Tsarki ya tabbata ga Allah. Banda halatta maka da aka yi ka ci, banda halatta maka da aka yi ka yi abin da kake so, amma tattare da haka kuma in ka ɗiba ka ba wani bawan Allah za ka samu lada. Matan aure, kuna da wadata, ku fito da dukiya ku ciyar da talakawa, ku ciyar da marayu, ku ciyar da gajiyayyu. Wata matar talauci ya sa mijinta ya gudu ya batta, a taimaka mata asirinta ya rufu. Wata matar mijinta ya mutu ya batta da 'yan 'ya'ya ƙanana, ƙosai da kaga ta fito ta ne, ko koko da kaga ta fito ta ne, ko kuma wata sana'a da kaga ta ne, wallahi ta ne cikin ƙasƙanci, ba haka ta so ba. A yi amfani da wannan damar. Wata ne na albarka, wata ne na alheri. Kar ka bari ranar sallah ta yi. Idan ranar sallah ta, duk falalar Ramadan ta fita. Abin da yake da falala a ranar sallah wanda yake babu kamar shi ƙwaya ɗaya ne na cewa shine zakatul fitri. To in ya zama kai ɗaya ne da matarka, duka duka abin da za ku bayar bai wuce tiya 2 ba ku samu wannan falalar. Wannan tiya 2n da za ka fara bayar da irinta a yanzu da sunan Ramadan, za ka ainihin samu falala mai girma. Shi yasa daga cikin malaman musulunci akwai waɗanda suka halatta a ɗibi zakar fidda kai a bayar tun cikin azumi, tun farkon azumi, saboda dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya farlanta mutane ita ne don ta tsarkake su daga kurakurai da suɓuɗda baka da aka yi da watan azumi. Kaga ko da zaran kayi azumi ɗaya, to shikenan zakar fidda kai ta hau kenan, tunda dai kayi suɓul da baka, kayi maganganu, kayi abubuwa. Sannan kuma a waye gari ranar sallah ta zama ciyarwa ga ainihin talakawa. So da haka a taimakawa talakawa. 'Yan siyasa, yanzu ne za ku fito ku yi kamfen na gaskiya, ku bayar saboda Allah, sannan talakawa su san ku ku ne masu bayarwa. Don haka a taimaka jama'a. Labari kawai 'yan uwanmu da abokanmu masu da'awa, masu wa'azi suke bugo mana. A wasu jihohi sai a samu mutum ɗaya sai sai buhun shinkafa 100, sai ce ainihin a raba wa mutane. Me yasa ba za a ire-iren waɗannan abubuwan a jihar mu ba? Muna kira zuwa ga mutanen ƙasar Zazzau, muna kira zuwa ga masu kuɗi, sarakuna, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, matan aure, ma'aikatan gwamnati, ɗalibai. Wallahi kowa ya yi ƙoƙari ya rinƙa ciyarwa jama'a. Yadda garinmu ya suna wajen albarka ilimi, garinmu ya suna wajen alheri da ciyarwa. A rinƙa dafawa ana kaiwa masallatai masallatai da wuraren da jama'a suke taruwa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wallahi jama'a, za ka ga mutumin Makka, wani malamin sakandare ne na gaya muku wannan magana, mutumin Makka zai sai mota ne a kori kura irin yar Toyota ɗin nan. Ba fa da sunan ya kafa ƙungiya ba, a'a, shi kaɗai, daga shi sai matar shi da 'ya'yan shi. Idan lokaci yayi kawai zaka ga yana sa ana dafa abinci ne, da shi da 'ya'yan shi suke harkar. Direba yana tuƙa su, su kuma suna ainihin zaune a boot ɗin mota, ma'ana a wurin da ake zuba kaya. Sun zubo abinci flask flask haka, suna bi suna raba wa mutane. In suka raba muku ɗin nan, suna nufin hadda flask ɗin ku riƙe, hadda plates ɗin, hadda cokulan shayi da flask ɗin shayin duk ku riƙe. Duk abin da suka baku sun tafi kenan, ba ba za su su ɗauka ba. Gobe zai sake yin haka, jibi zai sake yin haka. Ka tambaya sai ka ji an ce yana karantar da mathematics ne a makarantar secondary, ma'ana diploma yake da ita ko NCE. Ku kyautata wa talakawa. Gwamnatoci, ku fito da dukiya a ciyar da talakawa.
Shi ne za ku yi maganin ƙiyayya da gaba. Yana daga cikin abin da darasinmu zai gaya mana a yau. Ma damar kuna cewa za ku ga ƙiyayya da gaba ta yi sassauci, amma mutane suna jin yunwa, suna ganin ku da iyalanku kuna facaka, wallahi hatta burgewar zai zama bata. Saboda haka a ji wannan jama'a, alfuqara wal masakin, talakawa waɗanda ba su da hali, miskinai waɗanda ba su da shi gaba ɗaya. Karkai mamaki sahur ɗin yau wani ya yi ɗore ne fa don ba shi da dabino ko ƙwaya ɗaya da zai ci. Karkai mamaki.